Madalla, sannu ku kuma da ƙoƙari tunda kun sha shayi kun ƙoshi, mu kuma tuni fiya-fiya angon farin jini ya siya mana lemo, gashi nan mu ma ba za a ban mu a baya ba, duk da dai sanyi safiya, amma ga lemo mai sanyi wannan sanyi haka. To masu sauraro, a madadin masu sauraron namu da kuma raguwar abokanan aiki, ga ni ga fiya-fiya sarkin farin jini, kuma za mu dora daga inda muka tsaya. Mu ne maka lale marhaban a cikin wannan shiri na Kaddara ko Ganganci.
To jama'a, assalamu alaikum.
To, idan mai sauraro yana biye da mu a shirin da ya gabata, mun tsaya inda ka tarar da ita tana ta kuka. To me ya faru daga nan?
To, daga nan bayan na shigo na tar da ita tana kuka, sai na tambaye ta me yake faruwa. Sai ta ce min ai yayarsu ce ta je wajen babansu, ta ce na je na kai ƙarar ta cewa tana tafiya yawo, ba ta zama a gida, kaza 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 dai ta faɗi magana. To shine baban ya kira ya matuƙa mata tas, ya ce kuma zai zo gidan ya same ta, ba ta jawo masa abin magana ba daga yin aure a ce har ta fara yawo.
Yawo.
To da na zawo gida ta gaban haka, sai na ce to shikenan. Bari a yi wa tufkar hanci, tashi mu tafi wajen baban. Kawai na ɗauke ta muka tafi wajen babansu. Muna zuwa ya tadda mu ce lafiya? Sai na ce eh lafiya. Sai ya ce ai daman wannan ta zo ta gaya min, don haka ka yi haƙuri.
Ya fara baka haƙuri.
Ya fara bani haƙuri. Sai na ce a'a baba, ba haka aka yi ba. Sai na gaya mai ni wallahi Allah ban taɓa zuwa gidanta na kai ƙararta ba, saboda tsakani da Allah in dai na ce a zaman da ta zo ɗan zaman da muka yanzu ta yi min wani abin da zan je in kai ƙararta wani guri, wallahi ƙarya nake yi. Ni inda na san tana fita da izini na take fita siyo kayan miya ne. Kuma din ba a siya ba ne ba na bata dama, me kayan miya bai kawo ba na bata dama ta je ta kawo. Ya ce to ai shi an zo an ce mai kaza, an ce to ai yanzu ni da kaina nake gaya maka wannan.
A gabanta ne duka?
Eh, a gabanta, ga ni ga ita ga mahaifinta. Sai ya shiru, sai mahaifin ya ce to shikenan ba komai, na san me take nufi kenan. To ki yi haƙuri ki fita daga sabga ki daina yin abubuwan da kika san ma za ta gani ko ki wannan. To ta ce shikenan, na ko ta maka dawo. To ashe matsalar da aka samu bayan na fita, 'ya'yan wannan yaya ta suna zuwa gidan.
Gidan.
Eh, don haka duk abin da wainar da ake turawa a gidan nan ko abin da aka ci za a je a gaya mata.
Za a je a gaya mata.
Bayan kwana 2 da yin wannan, sai yaya ta zo da kanta gidan, amma lokacin gaskiya bana nan. Ita ce take gaya min bayan na dawo, tana cewa ai bata ɗauke ta uwa ba, ga su ga su, amma in ta yi abinci ba ta iya kai mata saboda yanzu ta samu duniya, ta manta da ita, bata ɗauke ta a matsayin in ji yaya take gaya mata haka.
In ji yaya take gaya mata kenan.
Sai ta ce to in ya zo zan tambaye shi, in ya yadda sai a dinga yin abincin ana kai mu. Sai ta ce a'a.
Ita ba ta abinci ne ta yaya?
To ba ya sani ne. Sai ta ce a'a, sai dai kar ta gaya min ta dinga kai mata Eh, ko ɗanye ko wanda aka dafa.
abincin a ɓoye kenan.
Sai ta ce ita gaskiya ba za ta yi ba. To wannan ma sai da ta zage ta tatas. To da aka yi haka sai na ce to yaran su daina zuwa. In sun zo kar ki bar su su zauna miki. Ta ce to shikenan. Ina ga suka ɗan dai yi wannan yaran kwana 2 ba sa zuwa. To aka fita daga matsalar wannan kuma sai aka kuma matsala abokiyar zaman da muke zaune gida ɗaya da ita. Na kin san na ce miki ba ni kaɗai ne a gidan ba.
Haka ne.
Ita kuma waccan matar tana da sa ido, sai ta koma kamar wata kishiyarta. Duk abin da ta ga ta yi
sai ta yi gasa kenan.
Eh, ta koma mata gasa. To ba gasa ce matsala ba, a ra'ari. Duk abin da ta gani nata ta fito da shi, to sai ta ara. Ko tufafin sakawa ko abin amfani na gida dai waye. So lokacin gaskiya abin bai dan wannan dina ba dai, saboda kin ga bai kamata ka fito da rashin haƙurin kama ko da kana da shi lokaci ɗaya akan abokin zama ba. So amma sai na ga abin kullun ƙara gaba yake yi.
Yana ƙaruwa.
Eh, akwai ranar da bana mantawa, na dawo da yamma zan dawo gida, sai na ga an fita. To gaskiya hijabin matata ne a jikinta.
To.
Dan na ɗauka ma ita ce, sai nake ƙwalla mata kira.
A to kai baka san zukumin matar taka.
Ai kusan zaki iya cewa kamar zubin su ɗaya da ita.
Oh.
Sai nake mata magana, tunda dai kuma hijabi ne, babban hijabi a ƙasa. Sai na ga bata kula da ba, sai na tsaya nake ƙarasawa in ga dai to wannan ina za ta je. Har ta yi ta sha kwana, kawai sai na zo na shiga gidan a zuwan in yi abin da zan yi maza in fice, in fita ma kar ta dawo ta tadda ni. Kawai ina shiga sai na tadda matata kuma na ce a gani yanzu kin fita ba.
Ga wancan
Sai take cewa a'a ba ita bace ba, ai wance ce ta are hijabinta ta saka.
Sai na ce okay, to shikenan. Na yi in yi magana a ranar gaskiya sai na shiru. To sai washe gari aka kwata. Na ki kira wayanta da yamma, ina so in tambaye ta abin da take so a taho mata da shi. So ba a ɗaga wayan ba. Ashe wai wannan abokiyar zaman ta karɓo ya ta tana kallo da ita wajen da yamma. To sai ta ki gaya mata cewa mijinta na kiranta. Ita kuma tana can tana aikinta. Sai da na gama abin da nake yi na zo gida, sai na ce mata ina wayanki take? Sai ta ce tana wajen wanci.
To.
Sai na ce je ki karɓo. Sai ta je ta karɓo. Sai na ce duba ki ga miss call nawa ne miki. Sai ta duba, sai ta ce wallahi a rataye tana kallon fim. Sai na ce amma dan Allah da rashin adalci, ko da ta fim ake kallo da aka ga na kira ba za a yi miki magana wannan ba.
Sai a miƙo aka mata.
To sai na ce to daga yanzu duk wani abin da kika sani naki to bana son a ran shi.
Ara ara.
Ka ƙara ba da aro, kar ki ƙara ara, amma kina aran nata ne sa take aran naki, to bana so. Nan dai a lokacin ma ta fita take ce mata habawanci, ina jin su tana magana, an kira wani a waya ba za ki min magana? Ta ce ai wallahi fim din nake son karasawa, waye kaza kaza kaza. Ta nuna mata ranta da ya ɓaci a lokacin da ya to tun daga hakan kawai sai suka samu matsala kuma saboda ta yi mata magana akan wannan. Yau ki ji an sun na zo sai a ce an ɗan yi dai yan maganganu dai a juna, an yada magana waye dai.
Na rigingimu.
Na ce mata eh ba komai. To sai ita matar sai ta ɗauki wata ɗabi'a, mijinta da wuri yake fita, yana riga mun fita, shi asubanci yake fita, ni kuma kin ga na gaya miki bana fita kasuwa da wuri. So kawai sai idan mijinta ya fita, yan mata matan layin sai su zo gidan. A nan za a yi ta shewa, a yi ta abubuwa dai haka dai irin dai nasu na wannan. To wannan abin gaskiya bai dame ni ba saboda na san yanzu ai ba ni kaɗai ne ba, su ma suna da yancin da za su yi irin wannan. So abin da ya sa na taka wannan abin birki shi kuma wata rana ne bayan mijinta ya fita, ina ga sun je sun yi gulmace gulmacen su ne a can nasu na mata, sai ake so a yi tinke. To shine sai aka taho gidan da sassafe a kira wacce, a kira wacce, za a yi ƙuri.
To za a yi ƙuri.
To a garin yin ƙuran nan rigima ta tashi da hadda dambe a cikin gidan nan. To lokacin ban tashi ba tunda na gaya miki da sassafe wani sa'in suke yin abin su, wajen ƙarfe 8:30 wurin 9 aka yi wannan tsallan baɗahun. To hayaniyar ce ma ta tashi ni daga bacci. Da na tashi na ga abin da ake, har ma ɗan samarin ƙofa gida sun shigo cikin gidan rabon faɗa, saboda faɗa ne ake yi ba wai na mutum ɗaya ba. Wajen wannan kashin suna yi wannan wajen tim uku dai haka dai ana ta rigimar da gida dai ya hargitse dai har samarin unguwa suka shigo. Aka dai yi wannan. To da na ga haka bayan na tashi ni ban shiga rabon faɗan su ba, ban komai ba, saboda ba da matata ake ba, ba da ni ake yi ba. Bayan sun gama tas na fito na yi wanka na shirya, sai na wuce wajen sana'an mijinta. Ina zuwa sai na gaya masa abin da ya faru, sai na ce amma this is the last warning. Tunda dai ni ba ni kaɗai ba ne, kai ma ba kai kaɗai ba ne, kowa yana da haƙƙi.
Haka ne.
To na yarda duk abin da za a yi, amma bayan na fita. Amma duk ranar da yarinya ta ƙara shigowa gidan nan ina nan, to gaskiya za a gaba daidai ba.
Kana nan.
Sai na gaya masa na ce kuma amma sila shi ne matarka ce take tara su. Kaji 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 kaji. Ya ce to shikenan. Na ce to kai ba zan iya hana matarka mutane su zo gurinta ba, amma in dai suka zo aka yi min hayaniya gaskiya za a gaba daidai ba. Wannan maganar da na yi sai su 'yan mata matan layin suka ɗan ja baya da wannan magana.
Ja baya. Sun samu labari.
Eh, a kowace an je an kora mata. Kuma daman suna faɗa sun ce ai an ce mijin wance ba shi da mutunci daman zai iya Yau eh zai iya miki komai, dan haka ki fita daga sabgar gidansu.
Tunda baka kula.
So aka yi wannan, shi ma ta zo ta wuce. To muna zaune a haka sai matsala ta taso ta mai gidan da muke. Shi kuma yana da problem dai da matar shi ne ta kai shi kotu. To sai kotu ta ba da umarnin cewa lalle lalle gidan nan a zo a gani. Da kotu ta zo ta ga gida sai ta ce to ta ba da kwana 5 duk wanda yake cikin gidan nan ya tashi.
A tashi? To fa.
Kotu ta dawo da matan nan gidanta, gidan daga hannun mijinta. Bayan an yi haka sai ban ma jira wannan lokacin ya kai ba, kuma daman na gaya miki a takuran da nake a gidan. Kawai dai na yi hakan ne daman dan ka bambance irin zamantakewa, ka samu wani ɗan darasin ko na wannan. To da na ga haka.
Na gane,
Sai muka tashi kayan mu immediately kwana 2 da faɗa mana wannan notice ɗin. To gaskiya ba mu samu gidan da za mu koma ba a lokacin nan, sai muka dawo gidanmu, sai na ba da cikiyar location ɗin inda nake so.
Eh, da mata kuka dawo?
Eh, da ita muka dawo gidanmu. Ai da na ce mata da ta tafi gidan yaya ta, sai ta ce a'a, duk inda mijinta ya sa kafa nan za ta Eh, to kuma daman na gaya miki gaskiya ta samu fahimtar juna da mahaifiyata fiye da yadda nake tunani.
Nan za ta je.
Domin ta ɗauke ta kamar 'yar cikinta.
Haka ne.
Don tun lokacin akwai abubuwan da dai wanda zaka ce in ka faɗa yanzu wasu za su masu za su iya cewa dan me yasa zaka faɗa haka, ko kuma irin wannan, musamman irin good relationship tsakaninta da mahaifiyarka.
Eh. Me yasa su ce wani abu?
Wanda da A'a, ai da baka samu wannan ba tsakanin matarka da wannan, to kin ga yanzu Yauwa, akwai abubuwan da dama za ka ga cewa ana korafi akan iyayen miji.
Masu sauraron. To an samu canji. Miji.
Eh, kaza kaza kaza, amma ni dai gaskiya sai dai in yi godiya tsakani da Allah, ba wai dan ita ta haife ni mahaifiyata ba, amma duk wanda ya samu uwa kamar wannan to ba abin da kuma ya rasa a duniya tsakani da Allah.
An samu fahimtar juna.
Alhamdulillah, mahaifiyata tana iya yin ta wajen kula da hakkin wanda take zaune tare da shi, ko na nesa ko na kusa ko na nesa.
To, alhamdulillah.
To matata ta samu wannan, domin akwai abubuwan da suka fi fito a dibak bayan ita wannan ta zo tana kyautata mahaifiyata, musamman irin wajen ta zo gida wajen ta ta taya ta ayyuka, ta mata meye, ta mata meye.
Irin kula dai da ta samu.
Yauwa, irin kulawa dai da ta samu. Sai take cewa ai a baya kuwa an taɓa samun wata matsala da ita lokacin da matarka ta haihu, ai na taɓa zuwa gidanka ni da kanwarka. Da muka je gidanka, ina mai tabbatar Eh, ta ce a lokacin ba mu san gaya maka saboda me, mun ga kamar kana zaman lafiya da matarka, bai kamata dan mun je an mana wani rashin kyauta mu zo mu gaya maka ba.
In ji mamanka. Ko faɗa,
Ƙarshe sai ya kawo matsala, amma ruwa ma gagara aka yi a ɗauka a ba mu.
Kuma surukarta ce.
Sirakata ce. Ta ce kuma mun je mun tara a gidanmu a lokacin abinci ake ci, amma ni azumi nake, amma kanwar kama wallahi ba wanda ya mata tayan abinci, balantana ma a ba mu ruwa.
Kai.
Ta ce sannan kuma sai yayata, akwai lokacin da yata ta je gidana ita da abokiyar zamanta, sun je unguwa, suka ce mu bi ta gidan ƙanina ko ruwa ma sha. To shi ma sai daga baya da wannan ɗin ta zo, sai nake jin wannan ɗin shi ma cewa ai yayata sun taɓa zuwa gidana suka ce a ba su ruwa. Sai take cewa wallahi fiye wutan su ya kare, babu ruwa.
To kuma ta iya siyowa.
Eh, ta ce da na fito abokiyar zamana ta dariya, wai ke ga mai kani kin damu, ba za mu tafi gida ba sai dai mu fita gidansa mu sha ruwa. To duk ban san wannan ba gaskiya, sai da wannan ta zo tukunna, sai kuma suke ta yabanta da irin kyakkyawan halayenta da mu'amalar da take da shi. To gaskiya kafin mu samu gidan da muke so, tun da dai na gaya miki ga yanayi yanda ake, kuma a lokacin alhamdulillah an dan samu dama, akwai kuɗi a ƙasa.
Canji ya zauna.
Eh, to sai muka samu yadda muka kai kamar kwana 12 a gidanmu. So sannan muka samu gidan da ya kamata, sai na ce to abin da zaki yanzu ki gaya wa 'yan uwanki cewa zaki tashi zaki koma gidan Sun sani.
Duk da ba sani ba har wannan tafiya.
Sun san mun tashi daga wancan gidan.
Eh, kuna gida.
Eh, muna gida.
To amma tunda an samu waje?
Ya kamata ai ta zo da 'yan uwanta a haɗu a je aka yi a je a ga gidan da za ta zo.
Haka ne.
Sai muka na ce ta aika ta gaya musu. Ta je ta gaya musu da kansu, ta ce rana kaza za mu tashi. To da ranar ta zo, sai da ranar ta zo fa da safe, sai ita yayar ta aiko ta ce gaskiya tashin nan idan dai yau za a yi ba ta da lokaci, sai dai in ko da jibi ne za a yi shine take da lokaci.
Ita ce ta sa rana kenan.
Da ta faɗa haka sai na ce wa 'yan uwana to a bari jibin, saboda me, ba na so abin da ya faru a baya a ƙara maimaituwa ko Yauwa.
Ai tunanin Kuma tunda ita kamar uwa take.
Sai na bata girmanta, na ce to ai hakan Allah ya kai mu jibin. Ta zo ta ce min a'a yaya ba za ta zo ba. Sai na ce a'a, ina so ki gane wani abu.
A ba ta dama.
Abu ya faru tsakanina da su, suna ganin kamar wani wannan ne, to ina so wannan mu'amalar mu gyara ta. Saboda duk wanda ya ji a lokacin zai, musamman masu sauraro, akin ga suna cewa fiya-fiya ba shi da kunya, ba shi da ta ido, yana yawan gatsali wa sai da kansa.
Kuma ka ji kamar ma sun maka tambayoyi ko?
Din na ji tambayoyinsu da wannan, to amma aikin ga dole ya zamana cewa ba wai dan lusar, ba wai dan tsoro ba ne ba ka bari kawai dan mutum ka zo za ku haɗa alaƙa da shi kuma ya ci mutuncin ka kawai wannan ɗinka, ai ba ɗan adam da yake son wulakanci.
Haka ne.
So sai na ce a bari jibin, halaku hakan akai. Jibin da ta zo ta yi musu waya, wallahi ba su daga wayan nan ba.
To.
Tun ƙarfe 2 aka ce za a tafi gidan nan, an je an zuba kayanta, an yi komai da komai. A ranar da suka daga ɗin nan, to ranar da na ce ta bari sai lokacin aka yi ta, wallahi ba su zo ba. Tun ƙarfe 2 aka ce har ƙarfe 5:30.
Ba su zo ba.
Ba su zo ba. Kawai na ce mama ta ce to yanzu ya za a yi? Na ce kawai ku tafi.
Daman ita can ta ce ba za su zo ba, na gaya mu. To aka tafi da yan uwana, aka je aka ta mata murna da gida dai.
Ita kaɗai ce?
Alhamdulillah, ita kaɗai ce gidan da na kama gaskiya, mu kaɗai ne. Kuma alhamdulillah da ke irin unguwa ce dai, kafin ma mu je ta tare din, ni na je duk yawanci an ɗan sassan juna saboda ɗan wannan ɗin da kai. So muka je kuma ta ci shiga makota ta Aka gaggaisa.
Aka gaggaisa.
Alhamdulillah ma koma wannan gidan gaskiya sai na ƙara samun wani canji wanda a duniya bana tunanin cewa zan taɓa samun wani yanayi da zan manta da abin da irin zamantakewar da muka yi a wannan lokaci. Domin bayan komawar mu ba a fi aka ɗan fara aka ci gaba da mu'amala dai, ka je kasuwa ka dawo gida dai, alhamdulillah. Sai na samu wasu makota na, su kuma gaskiya ba mutane ne masu irin masan shige-shigen nan ba, irin gida ne kowa Kowa ya sabgarsa, ba wanda ya damu da cewa sai ya zo inda kake ko kai ka je inda kake.
Kowa da ɓangaren.
To ganin haka ni kuma sai da bata dama, tunda dai na gaya miki daman tana sana'a kitso. Sai ta ce min to me zai hana in siyo mata irin kalandan nan ta kitso ta sa a ƙofar gida, tunda dai ba a san tana yi ba a nan unguwar.
Ba a san tana yi ba.
Sai na ce a'a, zan siyo miki kalanda, amma abin da zaki tun daga farkon layin nan duka har gaba da baya duk ki zazzagaya ki shiga gidan, ki ce kina yin kitso ga gidanki ke kaza ce. So ita ce to shikenan. Tana dan shigowa dai haka, na dan shigowa haka bayan kwana 2 gaskiya na tashi da kasuwa bana, tunda da kin ga mun ƙara barin unguwarmu mun yi nisa.
An ƙara.
To don haka in na taso da kasuwa dole ne sai na zo gida. In na zo gida ma gama gaisa da iyaye da yan uwa da abokanai, to kafin in zo gida sa'in gaskiya 8 ta yi ko 8:30 ko 9 kafin in zo nan gidana. To sai ta ce min gaskiya zamanta ita kaɗai ba ta jin daɗi, in ɗauko babban yaro na dan Allah in dawo da shi wajenta, yanda ko ƙarfe nawa zan kai tana jin motsin mutum a kusa da ita ba ta da matsala.
Ba za ta damu ba.
Sai na ce to shi kenan. Sai aka ɗauko yaron aka dawo da shi nan, aka dawo da shi nan, aka sa shi a makaranta. To anan ya samu wata kulawa, kuma ita ma ta samu wata daraja ta musamman, domin sai da sunan ta ya ɓata a unguwar, aka dawo maman wannan yaron ake ce mata.
Ake ci mata, eh.
Ake ce mata. Sannan kuma abubuwan tana ta yi, da haka komin daren da zan yi ko inda zan je ba ta da matsala. Kuma ban taɓa fuskantar problem da za a ce wai na da a ce wai daga ina kake ba ko me kai, a'a.
Ta riga ta aminta.
Ta riga ta aminta. Kuma hakan yasa aka riƙe mata amanarta ita ma. So ana haka siran nan makarantar da yaron yake yi, in ya je dawo sai ta ce yana fita wasa da yaran waje, ba ta jin daɗi. Sai na ce to zan canja masa makaranta. To sai na canja mai makaranta, ta kuma in ya tafi tun safe baya dawowa sai ƙarfe 6 na yamma.
Kannan ya gaji, kaga ba wani fita waje.
Ya gaji, ba maganar wasa. Za ta yi mai duk abin da ya kamata. To da aka fara haka sai zaman kaɗaicin take ganin kamar ya ƙara dawo matan dai.
To.
Kuma da ita bata hangi wannan problem na, sai ta ce min rannan muna zaune bayan na yi sallar isha na ci abinci, dan muna ɗan hira ne ma a zaune kawai, sai ta ga an kirawo ni a waya. Da aka kira ni ban ɗaga ba, na duba sai na ga lambar Tsohuwar matata ce, ban ɗaga ba.
tsohuwar mata.
Da aka ƙara kira ban ɗaga ba, sai ba a kira ba sai wajen ƙarfe 11 na dare.
Na dare.
Mun ma kwanta wallahi, sai aka ƙara kiran wayar. Da na duba ban ɗaga ba sai da safe asuba fara na da daga sallah asuba kenan. Ina zaune ta yi sallah, sai kawai a ƙara kiran. Sai na duba sai ta ce ya ka ɗaga da wayan mana, ana ta kiran ka tun jiya, lambar da ake kiran ka ce. Sai na ce lambar wance ce. Sai ta ce to ka ɗaga mana, ko ka sani ko wani auzirin ne yasa ake neman ka. Sai na ce to shikenan, na ɗaga wayan na kira, sai na ce lafiya? Sai ya kace mun lalle lalle ta ya za a yi a ce in an kira wani ba zan ɗaga ba, ai na san dai ina da 'ya'ya a wurinta.
A gurinta.
Eh, kuma na sani ko wani abu ne ya wannan.
Dole ko dan su.
Sai nake cewa to ai na ɗauka mun yi magana da ke cewa duk abin da ya taso in dai tsakanina da ke ne da yara ba sai kin kirawo ni ba, saboda matsalar da muka samu. Kin ga ke baki iya tausasa muryarki in zaki magana ba, ni kuma ba zan Ba zan haƙura ba, zan saurara maki.
Ba ka haƙura ba.
To da gudun mu dinga faɗa wa junanmu ko kuma a faɗa abin da mutum zai daga baya ya da na sani. To sai na ce miki gaban mahaifanki, na ce duk abin da ya shafi ‘'ya'yana in dai ni da zan yi ko na rashin lafiya ko na wani abu, to ba sai kin kirawo ni ba. Kina da lambar wana, kina da lambar babata, kina da lambar ƙanwata, gidanmu daga gidanku babu nisa. A aika yaro ko a rubuta a takarda a kai, In na da ɗauka a bani ko me ni kuma zan yi.
Eh.
Ni kiran ki ne a waya bana so.
Ka ce mata.
Na ce mata. To wai wannan abin da na faɗa don me yasa zan ce ba za ta kirawo ni a waya ba?
Mm.
Sai da na aje waya na kashe, sai ita amarya sai take ce min, ni dai da za ka yarda da shawara ta wani abu guda ɗaya, da dan Allah dan annabi ka dawo da ita.
Mm. Mm. To.
Sai na ce in dawo da ita? Ta ce eh, ai daman na gaya maka ni in ka aure ni wallahi ko mata 10 ake aure na yadda kai, wallahi Allah ba abin da yake zuciyata sai alkhairi.
In ji amarya.
Ni zan ji daɗi da ka je ka ɗauko wata ka auro wata daban.
Mm.
Gara ka dawo da mamansu mu zo mu haɗu mu zauna, tun da dai gidan yanzu dai muna da gurin da za ta iya zama, kai ma kana da gurin da za ka zauna, ba wanda zai matsa wa kowa, me rayuwar nan ne dai.
Mm.
Ta dai ɗan yi min wannan dan a lokacin sai da maka ɗan ya mutsa ma da ita.
Da ita amarya.
Eh, saboda ina ce mata ba na son maganan, ita kuma tana ganin kamar irin za ta rarrashe ni ta shawo kaina.
Mm.
Ƙarshe dai hasirin dare na ɓacin nuna mata ɓacin raina akan haka.
Mm.
So sai ta yi min shiru ta rabu da ni. Sai ban san a ina ta samu lambar ta ba gaskiya.
Mm.
Sai ta samu lambar ita tsohuwar matar tawa.
Ita amarya.
Eh, wallahi ban san inda ta samu ba, amma abin da na yi zargi akwai matar wana da gidanmu ba mu da nisa da su, ina tunanin ko a nan je ta samu lambar ta.
Mm. Mm. Mm.
Sai ta kira wata a waya ta ce ni ce wance, ke ce wance, eh, kin ji kin ji kin ji kin ji, dan Allah dan annaba abin da nake so da ke, ki kira wani a waya ki ba shi haƙuri abin da ya faru tsakaninki da shi, dan Allah ki dawo mu zauna mu haɗa kanmu mu rufa junan mu asiri.
Mm. Mm.
Kawai buɗe bakin matan nan sai ta ce taɓin jan, ke ce baki san halin shi ba, baƙuwa ce ki a sanin halayyarsa, ni na san waye shi kuma na san halinsa.
Mm.
Ta yi suka yi ta dai magana. To kuma ita a lokacin maganar da suke yi recording ta danna don tana ɗaukan cewa ko da ta karɓi shawaranta.
Mm. Mm.
Bayan kati ya ƙare aka koma message, suka yi message dai tsakanin su dai sosai.
Mm.
Sai da na zo sai take cewa wai dan Allah in tambaye ka, ni a zaman da ne da kai ni ban ga wani hali da kake da shi ba, amma me yasa matarka da an tashi magana sai ta dinga cewa wai ba a san halinka ba ne, ba a san halinka ba ne?
Mm. Sai da ce hali. Mm. Ko ka ɓoye mata ne.
Sai na ce to ai inda a soyayya ka iya ɓoye wani halin naka, ba yanda za a yi a zamantakewar aure ka ɓoye halinka, dole sai an yi wa halin kowa ya fito.
Mm. Haka. Mm.
Ta ce to shikenan. To bayan sati 2 da yin wannan abin a tsakaninsu, sai matar wana ta haihu.
Mm.
Ita kuma matar wana gidan iyayenta yana kusa da gidan tsohuwar matata.
Mm. To fa.
Don haka kin ga
Dole idan amarya ta je?
kuma sannan tana shiga gidan.
To.
Sannan kafin wana ya aure ta suna ba dai wani ƙawance sosai suka yi ba dai, amma dai dalilin cewa ai ni na aure ta wana kuma yana auren wannan ɗin ya sa aka ɗan yi ƙawance da zumunci tsakanin gidajen.
Mm. Mm.
To bayan kwana 2 da yin haihuwan ne sai matata ta ce min za ta je barka gidan wana, sai na ce oke to shikenan.
To mu ma sai mu ce to shikenan, duba da yanayin lokaci. Bari mu bar ku da abokanan aiki sai dai mu tara a shiri na gaba.